Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A karo na biyu mun dawo magana game da saurayi da budurwa yara a jihar Kano waɗanda suka ɗaura kansu aure da haɗin gwiwar abokan shi saurayin. Wanda a cikin wancan shiri mun yi tsokaci tare da gabatar muku da, ko da farko mun gabatar muku da ainihin rahotanni akan wannan batu, kuma daga baya muka yi ƙarin bayani akai a bisa nazarin da muka ya dace bi game da wannan shedanci da aka yi, dan ba za a taɓa kiran wannan abin da suna kuskure ko wato rashin sani ba. Abu ne da aka yi, duk musulmi mai hankali ya riga ya san cewa hurumin aure hurumi ne na iyaye. Ba wani musulmi da zai jahilci cewa aure iyaye ne suke ɗaura. Alƙalla in baka sani a makaranta ba, za ka sani a al'adance. Ko arna idan za su yi aure suna zuwa ne wajen iyaye da alƙalansu na coci a ɗaura wannan aure. To kaga bai kamata a ce mutum yana ɗan adam ba ya jahilci cewa aure wani abu ne da ba zai yi ba sai da iyaye ko sai da waliyai. To amma haka suka yi azarbaɓi suka je suka ɗaura aure. Wani abu da ya bani mamaki a ɗaya daga cikin rahoton da na kawo muku, wata mata daga cikin makusantan ko ita macen ne ko shi namijin ne ta fito take ta yi aure ne ingantacce, matarsa ce halal malal, kawai wasu 'yan gyare-gyare za a yi ko wani abu makamancin haka da ta faɗa, wanda wannan shishigi ne ga addini wannan mata ta. Yana da kyau mu ji wannan gaba. Haka zalika na yi wasu hasashe da ya kamata a ce mun ƙara yin magana tare da nazari akan wannan batu, musamman game da shi wannan ɗaurin aure. Anya ba wata rufa-rufa a ƙasa? Abin da nake nufi, abubuwa da yawa sukan faru na rashin kyautawa tsakanin saurayi da budurwa, amma akan ƙirƙiro wasu abubuwa masu ɗaukar hankali don a rufe wancan abin. Yana da matuƙar kyau, kamar da muka ce, ya kyauta a ce hukuma ta yi bincike, shin wannan abin ba shi da alaƙa da kwangila don a ɓata tarbiyya ta 'ya'yan musulmai? To kuma yana da kyau a binciki ma dalilin da yasa aka yi hakan. Shin gaske ne dalili ne na soyayya an ƙi ai aure kaɗai, ko akwai wani abin tsoro da suke gudu ya bayyana, shi yasa aka fito da wani abu mai ɗaukar hankali wanda zai sa ai auren gabanin ta fashe? Duka wannan yana cikin nazari da za a iya yi a matsayin tuhuma a cikin wannan sha'ani. To amma gabanin haka bari mu maimaita wani ɓangare na wancan rahoto na ita wanda ita waccan mata ta furta waccan magana.
Maƙociyar su amarya tuni har alawa ɗaurin auren ma na sha wallahi. Wallahi har alawa an ban na sha, na rantsi da Allah, har biskit sai da na tuna auren.
Za ki iya fatan haka ya faru a kanki?
Gaskiya a wallahi ba na fata kai. Yarinya matar shi ce, shi kuma mijinta ne. Kawai sai dai sunan shi aure ba mai gadi ba, tunda ba san iyayensu. Daga iyayen ta iyayen shi ba mai so ba wanda ya san ma an ɗaura auren, amma dai sunan auren su aure ne na sunna, aure mai sunan aure.
Allah muku rahama. Hakika wannan magana ce ta rashin ilimi da kuma rashin kan gado da ma raunin tunani irin na mace. Banda haka, magana cewa aure ya inganta, wannan hurumi ne na malamai. Ba na ji mai hankali lafiyayye zai fito ce kaza halal ne ko haram ne ba tare da wata madogara ba a social media, akalla ko ya ji daga wajen wani malami. Amma hakan nan ta fito, ba na ji kuma akwai wani malami da zai ce wannan auren ya. Da haka magana da ita wannan baiwa Allah ta yi magana ce ta rashin ilimi da kuma shishigi a cikin addini. A wannan ba aure ba ne ba suka kulla, drama ce suka yi, wasan kwaikwayo ne. Wataƙila wani ya ce to ai akwai fatawa da ta gabata wacce ta janyo cece ku ce daga cikin maganin da Dr. Bashir yayi, cewa akwai wanda suka ce ko a fim ne, misali mutum ya zo ce wani ya aura wani wata, aka ce an karɓa a fim, shikenan. Akwai malaman da suke ganin kamar auren ya ɗauru. Wannan wani abu ne daban, kuma ba a ce wannan shine magana da take tafi ƙarfi ba. A'a, suna dai dogara da cewa manzo Allah ya ce abu uku nan, thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna hazlun. Abu uku, wato wasan su wasa, in kayi da gaske sun tabbata, in ma da wasa kake sun tabbata. Shine manzo Allah ya ambaci ba da aure da saki da komai. To wannan abin da suka dogara da shi wani abu ne na ijtihadi wasu malamai suka yi dan toshe ƙofar wasa da wargi a cikin addini. Ana martani ne ga waɗanda suke yin abu da wasa, ba wai ana tabbatar da hakan ba ne ba. To domin a fim ɗin ba ai ba maganar shi wali ko abu nan, ko da an ce wannan shine mahaifin wance, shi ma wannan wane ne mahaifinsa, to ai ba na gaske ba ne, duka na wasa ne. Amma da a ce iyayen ne, misali wani uba zai shiga fim, wala Allah ma malam yana magana ne akan wannan, uba ya fito a matsayin ɗan fim yana da 'ya, sai ya zamanto shi ma wancan uba ne namiji, uban namiji ne da ɗa namiji, dukansu da uban 'yar da uban ɗan saurayin duk 'yan fim ne, su ma saurayi da budurwar 'yan fim ne, sai a shirya fim. Wannan shine hakikanin abin da magana Dr. Bashir nake zato ta fi karkata cewa wasu malaman sun tafi a kai. To sai uban wannan ya nema wa wato ɗansa aure a wajen uban ita wannan mace, kuma duka iyaye ne na gaske amma suka fito a fim, su ma 'ya'yansu ne na gaske duk suka fito a fim. Yayin da uban ya ce na ba ka 'yata, na ba ɗanka 'yata, shi kuma ya ce na karɓa, shikenan aure ya ɗauru ko da a fim suka yi, domin kuwa ya shiga cikin jerin me wato hazul hunna hazulun, abubuwa da ko da wasa aka yi sun tabbata.
Wannan shine abin da hankali zai ɗauka, wasu cikin malamai sun fahimta. To da in wannan ne kenan ba ma saɓani, irin wannan ɗaurin auren ko a fim aka yi ya zama, domin waɗanda suka ɗaura waliyai ne. Amma idan a fim ba waliyai ne suka ɗaura auren ba na waɗannan, ma'ana ba waliyansu ba ne suka fito da sunan drama suka shirya, to wannan ba za a ce aure ya ɗaura ba. Da haka ta kowace fuska wannan auren da aka ɗaura an shirya drama ne ta shashanci, kuma waɗanda suka yi wannan abu sun cancanci hukuma ta hukunta su domin toshe kafar ɓannar faruwar hakan. Abu na gaba wanda na ce zan yi tsokaci a kai shine nazari game da dalilin da zai iya sa su aikata hakan. Hukumar Hizba hukuma ce mai hankali, hukuma ce da take yin abubuwa bisa basira. Domin kuwa duk lokacin da aka kai mata wata matsala, to fa ba ta yin hukunci haka kawai gaba gadi, sai ta bibi abubuwa. Na san daga cikin abubuwan da hukuma za ta yi ƙoƙari ta, ina nufin hukumar Hizba, ta ga ta samar da wannan abu ya tafi akan tsarin aure ingantacce. Kamar da muka ba da shawara a baya, duk da yake duk da daga cikin masu magana wala Allah mahaifinsa ne yana cewa yaron nan ba shi da sana'a, bai isa aure ba, ga 'yan uwansa nan ma a gabansa. To wala Allah dalilin abin ya shahara, za a iya samun wasu daga gefe dan su kubatar da su wa'annan yara daga halaka, su sama masa sana'a ko da iyayensa ba za su iya ba. Zai kyautu kuma a ce danginsa ma su haɗa ƙarfi da ƙarfi su samai da masa da takamaimiyar sana'a je yayi, sai a zo a fara ƙoƙarin wato ɗaura wannan aure. Ta ma akwai ishu na karatu da aka ce ita yarinya tana yi. Wannan wani abu ne daban da ya kamata iyayensa haƙura a ɗaura aure ko a gidan mijin ne sai ta riƙa yin karatu. Almuhim dai a san yadda za a ɗaura auren ta siga da ta dace. To sai dai akwai wata matsala, shi yasa na ce hukumar Hizba ba ta abu da ka. Wajibi ne za a yi gwaji, a yi bincike, ba wata a ƙasa, saboda mu dai addinin mu ya riga ya nuna mana. Wannan kalmar ba za ta yi musu daɗi ba da ahalinsu, to amma abu ne da dole sai an yi bincike, dole kuma ba da shawara a matsayin mu na musulmai. Idan aka samu wani yawa wata ciki aka ɗaura aure, to wannan auren malamai da yawa suna cewa bai ɗauru ba, saboda me? An ɗaura aure da ciki. Duk lokacin da aka ɗaura aure da ciki ba aure kenan. Sannan wannan ɗan in har da ɗa aka ɗaura, to me hukuncin wannan ɗan? Ba zai taɓa zama ɗan aure ba. Don haka akwai zargi, akwai tuhuma da za a iya yi a cikin ƙwaƙwalwa cewa akwai zargin yiwuwar wani abu ya faru, waɗannan yara suna tsoron bayyanar abin, suna iya shirya wata siga, su ƙirƙiro wani abu da shawarwarin abokansu, to me zai hana mu yi abin da dole za a yi auren nan? Ko da ku suna da masaniya cewa ko sun ɗaura dama addini ya ce bai ɗauru ba, to amma dai bari su yi. Abin da zai fi ɗaukar hankalin mutane yanzu shine an ɗaura aure ba wali, ba shaidu, abokai ne kawai suka ɗaura, shikenan an yi ta abu a social media, daga nan sai a ce ai sauri ai auren gaske, ai sauran auren gaske. Wannan ɗaya ce daga cikin dabarun da samari suke bi in sun wa yarinya ciki. Idan suna jin tsoron kada ta fito fili, sukan ɗauki matakai kala-kala. Daga cikin matakan da suke iya ɗauka ba akwai masu tunanin ma su kashe yarinyar, domin akwai wanda aka samu haka ta faru, wani yawa yarinya ciki kuma ya kashe ta don kada a faɗa. Daga ciki akwai matakin zub da ciki. Idan an zo zub da cikin wani lokacin akan samu matsala, ta mutu a hannunsu. To kaga a irin wannan yanayin idan yaro yana jin tsoron wani abu ya biyo baya, kada ta bayyana cewa ciki ya shiga, ta za a makantar da tunanin mutane daga cikin nan da wancan babban abin kunya ya fito, bari su sauri ko da su yi matsin lamba ga iyayen ai auren ta hanyar tilastawa. Kai wani lokacin ma suna iya matsin lamba ta hanyar ƙara su a sa wato su yi abin da ba shi kenan ba. To ƙarshe duk idan wannan dabarun suka kubuce, suka ga ba za su ci musu ba, za su iya ƙirƙirar wata dabarar a matsayin su na 'ya'yan zamani. Fitintunu sun yawa, abubuwa da yawa na rashin gaskiya da ake kulla a wannan zamanin, wasu ma a fim ake gani, duka tunaninsu yana iya ba su bari su yi wannan abin ta yadda za su ɗauki hankalin mutane a shagaltu da cewa an yi aure, abokai sun ɗaura aure, don haka a dawo a sauri a ɗaura. Kaga sun yi ƙoƙari sun yi matsin lamba, sun gaggauto da yin auren su da za a auren cikin rufin asiri ba tare da an san me ya faru ba. Ban ce haka ba ne, amma dai tuhuma ce da dole sai hukuma ta yi bincike. Abin da yasa kuma ke so hukuma ta yi bincike akan su waɗannan yara, dalilai biyu ne. Dalili na farko, yanda a cikin alaƙar yaron da yarinyar, ina nufin a cikin bincike da aka ce ana yi, ko mu ce da ya zo ne auren to suke cewa ba shi da hali, wannan hali da aka ce ba shi da shi ba a fassara ba. Abu na biyu shine jin tsoron halakar da za su kuma faɗa in an ɗaura auren, na yin auren da still dai bai inganta ba, ko da da waliyan kuma bai inganta ba tun da babu me, wato tun da akwai ciki ba a babu, sai mace ta haihu ta ma yi idda, sannan ko da ke ita mace mai ciki tana haihuwa shine ta gama iddar ta, ulatul ahmali ajaluhunna an yad'ana hamlahunna. Dan haka dole ne hukumar Hizba idan ma za a ɗan ƙulla auren sai an yi gwajin ciki. Kuma dama wannan yana ɗaya daga cikin dokoki na gwaji da ake yi kafin aure, shine tabbatar da cewa ba ciki. In aka samu Aka yi DNA aka tabbatar cewa ga wanda yake shine uban wannan ciki, to kaga babu magana ɗaura aure kenan. Mun kawo wannan ne muna fata 100% ba haka bane. Muna fatan Allah ya sa lami lafiya, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa iyayen su nusantu su zo a ɗaura wannan aure ɗauri ingantacce wanda shari'a ta yarda da shi. Allah kuma ya ba shi wannan yaro sana'a su je su rayu tare da juna, ya kuma ba su zuriya ta gari ya fishe su fituntunu. Duka wannan dai mun kawo ne domin gyara kayanka ya fi sauke muraba. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.